Samu gudun tsira sai an yi tsere tamkar zomo. Aminullah, in ka maƙe to sai ka zamo. Jarabtawar Allah ko ta wuce sai ta komo. Yunwa ke sawa kan a haɗiye sai an damu. Aminullah, shi ibtila'i ba sai kai kuka ba. Na san dai halinka, baka san rauni ba. Aminullah, baka zama macucin kowa ba. Aminullah, kaya na
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato Aminullahi, duk da dai abubuwa da yawa sun faru na tashin hankali, na shiga damuwa, amma bai kamata a ce damuwarka ta kai haka ba gaskiya. Menene ya canza ka, Aminullahi?
Kaddara.
Wace irin kaddara kuma, Aminullahi? Zan so na san duk wani abin da ke damunka, saboda hankali na gaza kwanciya akan hakan gaskiya.
Kai haƙuri Awaisu, a karo na barkatai in ci gaba da baka haƙuri, domin ba yanzu ne ya kamata ka sani ba.
Yanzu har zuwa yaushe kenan zan sani?
Sai lokacin da ya dace.
Kana so ka rinka bani mamaki.
Na sani.
Amma me yasa kake so ka rinka mai da alaƙa ta da kai ta koma baya?
Awaisu, ba za ka gane abin da nake nufi ba ne yanzu, amma zuwa gaba za ka gane abin da nake nufi.
To, Allah ya sa in ji alkhairi. Wace ce anti?
Anti kuma?
Mhm. Dai kuwa anti, don ta sanar min cewa ita 'yar uwar Aimana ce.
Ba zan taɓa mantawa da ita ba har abada.
Da taimaka me?
Saboda ta kafa min tarihi.
Wani irin tarihi? An yi ko Aminu Layin da na sani ne kuwa?
Kai haƙuri Awaisu, kuma ba na so ka ci gaba da neman ba'asi, domin ba za ka ji komai daga bakina ba yanzu.
Da kake nema kamar da dantaka ta da kai ta koma baya. Anya ko wannan Aminu Layin da na sani ne kuwa?
Tabbas shine Awaisu, sai dai a halin yanzu rayuwa da kaddara sun canja ni.
Ibtila'i ba sai kai kuka ba. Na san dai Ka san rauni ba.
Allah ya sauke kaji. A'a.
Wai aka ne?
Waya ne ina dariya ba ka taya ni dariya ba.
Haba Jabir, akan me zan taya ka dariya bayan ban san dalilin yin dariyar ka ba?
Amma ka san Awal, duk abin da ya sa ni dariya, na san kai ma ya kamata ya sa ka dariya.
Babu tabbas.
To saboda me?
Bai zama lallai daidanka ni ya zama daidai na ba, amma dai ba wannan ba. Gaya mun menene ya faru?
Ai mutumin namu ne abin nasa ya ta'azzara, ko ina ba daɗi.
Ai daman ya daɗe a haka. Wani abu ne ya faru sabo?
Kwarai da gaske, bari ka ji na gaya ma, yanzu Aminin Lahi a hakan nan da kake gani ba shi da iyaye.
Eh, me kace?
To bari ka ji na gaya ma, su malam ɗin to ba ma su ne iyayen Aminin La ba.
Kai kuwa a ina ka samu wannan labarin?
To a'a Awal, idan ba mantawa kai ba zan iya fiye da haka in baka manta ba.
Jabir, wallahi ba mantawa ne ba, kawai mamaki nake yi.
Ai ka san ba mu da damuwa fiye da Aminin Lahi, saboda haka duk inda ya shiga sai mun samu mummunan labari a gare shi domin mu ci gaba cusa mu bakin ciki da damuwa a rayuwarsa.
Wannan labarin ya ishe ni in tarwatsa shi tare da dukkanin magoya bayansa, sai duniya ta ishe shi an daina kallon shi da ƙyallin goshin shi har abada.
Da kai da shaidan haka kuke. Abin da nake so da kai, ya jira ragowar ibtila'in yana nan gaba.
Wannan gaskiya ne.
Sai kin faɗa.
Ba na iya bacci.
To.
Damuwa duk ta yi mani yawa.
Har da laifinki ma, Azima.
Laifi na ko me yasa zaki ce haka na?
Wallahi da laifinki.
Kar ki min baki mana.
Duk inda aka ce miki wannan iyaye ne, lallaɓa da tausasawa shine tsakaninki da su. Saboda su iyaye wani bango ne na rayuwar 'ya'yansu, sannan sun fi ki jin ciwon halin da kike ciki. Kuma kin san duk mai ƙaunan ka zai gaya maka gaskiya ko da ba za ka ji daɗin ta ba.
Haka ne.
Aminullah, kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jefa daga nisansa an tabbatar sai ya dawo.
Barka da fitowa Ranki shi daɗe.
Yawa. Lafiya ka zo nema na?
Lafiya ce ta kawo ni. Na zo neman wani abu ne a wajenki.
Kamar me kenan?
Soyayyarki na zo nema.
Soyayya ta? Kuma sai aka ce maka idan ka zo za ka samu.
To ni kuma baki sani ba. Lokacin da kika ce ba kya so na, ni kuma a lokacin na ji duk duniya ba wacce nake so sai ki.
Baka san Azima bane. Ina da taurin kai da naci akan burina. Don haka soyayya ta ba za ka taɓa samun ta ba har abada.
To ai ni yanzu dama nake nema ki bani lokaci, saboda idan kin bani lokacin, a lokacin zan samu soyayyarki.
Bata wa kanka lokaci kake yi, don a nan dai ba za ka samu ba.
Ni ba kurma ba ne, abin da ya kawo ni nan kenan, saboda in tabbatar miki cewa ina son ki, kuma har in na samu lokacin sai na samu zuciyarki bi iznillahi ta'ala.
Har abada. Idan ka gama ɓata lokacin naka ka iya tafiya.
Lalle wannan yarinyar na yadda tana da izza da taurin kai, amma next time.
Mala Awaisu.
Wato Aminu Lahi.
Na Awaisu.
Gaskiya zaman ka haka fi sabilillahi ya yawa. Duba da yadda kai mutum ne kana da nauyi a ƙasanka, akwai iyaye, ga 'yan uwa haka da abokan arziki, kuma sannan mutum ne kai a zuciyarka kana da burin ka ga ka kyautata ba mutane bayan Allah, ka kyautata kuma waɗanda ma baka da tsari da su, barantana kuma iyayenka. So na san dole akwai wannan abin a cikin ranka, kana so ka kyautata wa mutane amma ba hali. So wannan zaman da kake ya isa haka.
Tabbas haka ne Awaisu, domin ni kaina ba ni da wani burin da ya wuce na samu wani aiki na koma ina yin shi duk karkantarsa, matuƙar zai riƙe ni kuma ya bani dama na riƙe iyayena, domin kafi kowa sanin duk duniyar nan bani da farin cikin da ya wuce farin cikin iyayena.
Gaskiya ne Aminu Lahi, na sani. To albishirinka.
Goro.
Na samo maka wani aikin amma ban sani ba ko zai maka kaɗan.
Haba Awaisu, yanzu kai kana tunanin a wannan duniyar tamu akwai aikin da zaka samu min da ce na raina shi ko kuma ce ya mun kaɗan? Babu shi.
Na sani, ni ma tsokanar ka nake yi.
Allah sarki Awaisu, na gode sosai. Allah saka maka da alheri, Allah saka maka da gidan aljanna. Ka yi min komai a wannan duniyar, ka yi min alkhairi, ka kuma sa amman alkhairi. Haka zalika ka ci gaba da kyautata min a wannan duniyar. Na gode sosai.
Ai Aminu Lahi, a duk wata aminantaka ko abokantaka, idan har ba a amfanuwa da juna ɓangaren addini ko kuma ɓangaren shawarwari ko kuma ka ba mutum shawara yadda zai saita rayuwar shi ta kasance cikin hanya madaidaiciya, so babu, ina ga wannan bai ma dace a ce ana zaman taron ba.
Ga wanda ya gane hakan kenan, irinka, aboki na gari kuma dan baiwa.
Am yanzu kana jina, ka shirya, gobe za mu je zan haɗa ka da waɗannan mutanen kamfanin, watakila ka fara aiki a gobe, watakila kuma watakila sai jibi.
Da wuri haka?
A eh mana, me za a fasa, mutuwa ko hisabi?
Kai Awaisu, inda a ce duk duniya za a samu abokai irinka, da ba za mu taɓa samun ɓata gari a wannan duniyar tamu ba.
Idan da a ce duka mutane za su kasance masu tawakkali da haƙuri da juriya irin taka, da duniya ta zauna lafiya.
Mu je mu ɗan jawo watu.
Nagartaccen da ba zai faɗa ya yi tsawa ba. Fusatacce bai saka kai ka jawo shi ba. Aminullah, ko ina ka je sai ka dawo. Aminullah. Aminullah.
Sanda aiki. Aminullah kenan. Kai kana tunanin zaka guje min? To har abada ba za ka taɓa guje min ba. Ka yi shiru baka ce min. Na san abin da kake tunani ko?
Ban gane ba.
Kana tunanin barin gurin aikin nan ko? Saboda ba ka son ka ci gaba da gani na.
Aminullah, kaya na fara'a da kaya.
To Aminullah, ina son ka sani. In dai kana raye a cikin wannan duniyar, to duk inda kake ka shiga sai na neme ka. Saboda ƙaunar da nake maka a cikin jinin jikina take.
Ya kamata ki fahimce ni, Azima.
Kin ga Azima, ba komai kake so kake samu ba. Zaka iya neman abu da yawa a wannan duniyar, amma abin da kake samu ba shine a cikin zuciyarka ba, ki gane.
Aminullah, ina da yaƙinin zan same ka.
Kin ga, ni ba na so in zama sanadiyan ɓatawanki da mahaifinki.
Aminullah, baka jin tausayi na ne?
Mahaifinki baya son tarayyarki da talaka, musamman ma ni da na kasance a cikin talakawan ma ina da aibu. Ina da aibu mai tarin yawa, Azima.
Ko da ka fi kowa aibu a wannan duniya, Aminullah, ina ƙaunar ka kuma ba zan iya rayuwa babu kai ba. Idan har ban same ka ba a cikin wannan duniyar, to komai zai iya faruwa da ni.
Azima, da za ki min adalci, da kin ƙyale ni, da kin rabu da ni Azima, zan fi kowa farin ciki a wannan duniyar in haka ta kasance.
Ba zan iya ba. Ba zan iya ba.
Samu gudun tsira.
Alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki muna ƙara gode ma bisa irin nasarorin da wannan cibiya tamu mai albarka ta Alhikima take samu. Ni Abdullahi Alhikima zan yi amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Kebbi, jihar Kebbi. Wannan cibiya mai albarka ta amsa irin kiraye-kirayen da kuke yi mata na ta zo ta buɗe reshe a cikin wannan gari mai albarka na birnin Kebbi. Wanda ni Abdullahi Alhikima ni da kaina zan zo birnin Kebbi ranar 24 ga watan 11, inda zan gudanar da ayyuka na ba da maganin gargajiya ni da kaina na tsawon kwana 3 har zuwa ranar 27 ga watan 11. Al'ummar birnin Kebbi, za ku same ni a nan cikin garin birnin Kebbi, a nan unguwar Tsohuwar Tasha, kusa da gidan man AA Rano, wajen gidan Sarkin Zamarmawa, inda za ku gan mu a saman farin bene, za ku ga an rubuta Alhikima Medicine. Wanda ni da kaina, ni shugaban cibiyar Alhikima, ni ne na amsa kiraye-kirayen al'ummar birnin Kebbi, inda zan zo ni da kaina domin gudanar da wannan aiki na Alhikima da izinin Ubangiji. Ina ƙara gode muku al'ummar birnin Kebbi bisa irin soyayya da ƙauna da kuke nuna wa wannan cibiya mai albarka ta Alhikima. Wannan yasa na yi tattaki ni da kaina, idan na baro cikin garin Sokoto zan zo cikin birnin Kebbi ranar 24 ga watan 11, inda zan yi aiki na tsawon kwana 3 a cikin wannan gari mai albarka na birnin Kebbi. Za a same ni a unguwar Tsohuwar Tasha, kusa da gidan man AA Rano, wajen gidan Sarkin Zamarmawa, za a gan mu a farin bene. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Allah ya sa duk wanda za mu ba magani ya warke da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ciwo duk tsananin sagun ku sauƙi na samuwa, hakan shi ya saka muke talale da idan ruwa. Ba wata cuta mara magani sai dai mutuwa. Alhikima kuma karin da zafi ku yi mana inuwa.
Mai jimirin neman lafiya, tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Kasashen waje har gida kusa hanyo dariya. Tutar Alhikima tana kaɗawa duk safiya. Kuna jure ɗawainiya ba kwanunin gajiya. Tuntuni mu mun gane aya ta yi daban yi ta da tsakuwa.
Mai jimirin neman lafiya, tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Ya Allah mun gode maka da samun Alhikima. Kai ne ka hore musu suke taimana hidima. A fannin cututtukan da ke damun al'umma. Alhikima tuta sun daga gunsu mutane ke yin zuwa.
Mai jimirin neman lafiya, tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Mai jimirin neman lafiya, tashi ka je can Alhikima, da tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Mai jimirin neman lafiya, tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Na kusa barin aiki. Na kusa barin aikin nan.
Ka kusa barin aikin nan?
Nace na kusa barin aikin nan, Awaisu.
To saboda me?
Saboda na tsira da mutunci na.
Kai da Allah ji mana, in zaka gaya min dalilin da yasa zaka bar aiki ka gaya min, amma babu wani magana tsira da mutunci a cikin barin aiki, musamman aikin na alkhairi.
Awaisu, ba na so na zama sanadiyan raba ya da mahaifinta. Ba na so mahaifin yarinyar nan ya ga kamar ni ne sanadi.
Kai kuma sai ka zama sanadin da zaka jefa iyayenka cikin damuwa da tashin hankali kenan.
Haba Awaisu, ya kamata ka fahimce na ce maka ba na son aikin nan.
Na fahimci mana, abin da nake so ka gane ne cewa da ka fahimci wai zaka jefa su cikin damuwa saboda baka aiki, da waye zai ciyar da su, waye ke kula da su, kai kanka waye zai ciyar da kai? Yanzu kallaka har da agogo kake daura mai kyau, kayanka masu kyau, Saboda me? Saboda kana da sana'a, kana da aikin yi.
Dan Allah kai haƙuri Awaisu. Wallahi na shiga ruɗani ne. Hakan ne yasa kuma na kasa sarrafa kaina.
Ok, to ba damuwa, ka je. Insha Allah ni daga yau na daina baka shawaran wai ka nemi aiki ko kuma in tashi hankali na wai sai na nema maka aiki. In Allah ya da ni ba ko ɗaya, za mu ci gaba da zumunci mu, amma neman aiki a insha Allah ba zan ƙara ba. Aminullahi, haushi ka bani ne. Ita rayuwar duniya dan dan adam ya shiga cikin wata musiba ko tashin hankali, ya daina saurin yanka hukunci. Ka saurari zuciyarka, insha Allah za ta baka amsar da kake nema. Ba wai ka yanke hukunci ka ce kai ka daina kaza, kai ka daina kaza. A'a, nutsu ka san me kake yi.
Na gode. Hakika na gode ƙwarai da gaske. Na gode da irin gudunmawar da kake bani. Ka ganar da ni kuma na fahimta yanzu. Na gode ƙwarai Awaisu. Allah ya saka maka da alheri.
Alhaji, mu fa yanzu ba dukan mu ba abin da muka iya. Mu muna yin daidai abin da ya samu mane, sai mu bar wa Allah subhanahu wataala, shi zai ƙarasa mana. Akan wani dan wani ka gyara wani ba zai yi a ce dole shiga gyara kowa ba. Muna yin da ya kawai iyaka bakin ƙoƙarin mu ne a rayuwar nan.
Albishirinki.
Goro.
Kwatsam sai ga ni ga Aminu nan.
Kin ji ki dai, a ina?
A kawo shi. Na zo wucewa kawai sai na gan shi. Ina ƙoƙarin da ya fakin sai na ga yana ɓuya. Wai ni Aminu Allah yake gudu.
Azima kenan. Ina so ki sani Aminu La ba gudun ki yake yi ba. Aminu La yana gudu ne saboda ya tsira da mutuncin ki da nashi, kuma ke ma kin san haka. Amma zuciyarki ta kasa bari ki gano gaskiya.
Sai dai shi ɗin, amma babu wanda ya isa yi min haka.
Na fahimci Aminu La, Azima, mutumin kirki ne, bai da wani buri illa ya kyautata wa iyayen shi. Saboda haka ki ƙyale shi mana.
Me kike nufi?
Ki rabu da shi.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, wannan ƙarya ce. Ƙarya ce. Idan har na haƙura da Aminullah, to ina tabbatar miki rayuwata ta zo ƙarshe, domin zan iya mutuwa.
Kai Azima, kina da matsala. Irin wannan soyayyar da kike ma Aminullah ko a musulunci haramun ne. Azima, gashi kin zame ma Aminullah baƙar ƙaddara, idan ya ganki ma gudu yake yi yana ɓuya.
Kai tuna, wannan wani irin so nake yi wanda kowa ya kasa fahimta na. Bale ai min adalci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhikima, Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Mu ma mun zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Wacce ce taku?
Alhikima.
Da ta zama gatan ku.
Alhikima.
Da take ceto ku.
Alhikima.
Ta cire ku a tasku.
Alhikima.
Da bazar su muke rawa, maganin su yana burge mu.
Alhikima.
Daga kasha magani na su to sauƙi ya samu.
Alhikima.
Can muke kai yan uwa da abokai har danginmu.
Alhikima.
Santar mu ta magani wacce samsam babu irin ta Alhikima.
Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima. Ɗaya ta ɗara goma.
Alhikima.
Mata mai himma.
Alhikima.
Kan mu za mu wakima.
Alhikima.
Mu mu da ikama.
Alhikima.
Mu mu tashi da hanzari mu wuce babbar santar ga.
Alhikima.
Kyakkyawan magani za su yi mana ba wata burga.
Alhikima.
Ni dai canza na je mai gida na kai ma dirga.
Alhikima.
Birnin mu da ƙauyuka al'umma kowa ya zaɓa Alhikima. Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Tashi mai saɓi zarce.
Alhikima.
Sauƙi a taƙaice.
Alhikima.
Ita ke ta kwatance.
Alhikima.
Kowa ya amince.
Alhikima.
Maganin gargajiyar Alhikima shi ya tsaro.
Alhikima.
Shaida ta hukumar lafiya kansu duk ta faru.
Alhikima.
Daga kaji dandazon al'umma kaga duk sun taru.
Alhikima.
Ɓangaren maganin gargajiya yau babu irin Alhikima.
Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima. Yanzu lale lale.
Alhikima.
Kada kanmu ya kulle.
Aminin